بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف دركا ولا تخشي.
Kuna ji ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ba mu labarin aiken Annabi Musa zuwa Fir'auna. Kuma yanzu ƙarshen lamarin Fir'auna ne za mu karanta da yadda ya yi tsaurin kai ya baiwa mutanen Misra wahala lokaci mai tsawo, ya hana su yi imani da Annabi Musa, ana tsoron shi. Kun ga da yadda yawa 'yan dabo ko? Allah ya ce wa laqad arsalna, haqiqa Allah ya ce wa laqad awhayna ila Musa, Allah ya ce mu muka waye ga Annabi Musa a nasr bi ibadi. Allah ya ce wa Musa tahi da bayina. Kun gane ko? An ce asiri ka tahi da dare kenan ba a sani ba. Ya ce fara lahum dariqan, ka buga musu hanya bi a saka da sandarka fil da cikin kogi ya basa busassa. A lokacin da Musa ya zo teku ta tsare, famta sal amra, sai ya kwatanta yadda Allah ya ce a yi wa'ayan al'arara famar rufi ha, sai ga ƙasa ta buɗe, teku babu ita sai ƙasa a bushe yadda ka san busassar hanya wadda ake bi. Famar rufi ha, mutanen Musa suka wuce kan na Fir'auna su zo. Ya ce la ta kafu darakan, kalka ji tsoron dirmiyar ruwa, kalka ji tsoron riskuwar Fir'auna. Ya ce wala ta kaya, kalka ji tsoron garkan dirmiyar ruwa. A lokacin nan fa a taba ahun Fir'aunu, sai Fir'aunu ya bi mutanen Musa za su gudu sun huta daga gari ko bi junudihi da rundunar shi, wa huwa ma'ahum, shi ma Fir'aunu ya huto ya yi hushi. Faga shi yahum, ya ruwan musu minar yammi daga ruwan kogi, ma ga shi yahum abin da ya ruwan musu, fa a garaka hum ya durmiya su. Wa aralla Fir'aunu qaumahu, ya ce Fir'aunu ya ɓadda mutanen shi da kiran da yake musu zuwa bautar shi, wa ma hada bai shiryar da su ba, ya aukar da su cikin hallaka. Sabanin da yake cewa ma ahadikum illa sabilir rashad, Fir'auna cewa yan gari yake wai ni ban yi ba kiran ku sai hanyar daidai, to ga hanyar daidai din da shi da su sun hallaka.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوي.
Ya ce ya bani Isra'ila, ku ɗiyan annabi Yaquba, ƙaran jaina kun mun tserar da ku, in ji Allah, min aduwikum daga miƙiyin ku Fir'auna bi igraqihi mun dirmiya shi ruwa. Wa wa'adanakum janibi durul ayman, mun muku alƙawalin sasannin dutse na dama, za mu bai Musa a taura ya yi aiki da ita a can wurin dutsen Ɗuru Sina a daga damar dutse. Allah ya ce wa nazana alaikumul manna, mun sabko muku tsakin tamawar salwa da taranjamin. A lokacin da suke nan abin da suke ci iyan shila da ruwan zumuwa kawai, babu abinci. Ya ce kulu ku ci min ɗayi ba ce daga daɗaɗa mara zaƙanakum abin da muka ba ku ni'ima, wala ta daga wafi kai kalku yi shishigi ku yi kafirci ga ni'ima, fa ya hilla alaikum garabi, sai hushi na ya sauka a kanku. Wa man yahlula alaihi garabi, Allah ya ce wanda hushin azaba ta ya sauka akan shi faqad hawa, haqiqan ya sare finnar
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي.
Allah ya ce wa inni lagafarun, wallahi ni mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba daga shirka ya bar tsahi, Allah ya ce gafara nake mishi. Wa amana, in ya ba da gaskiya ya kaɗaita Allah, wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, ya yi sallah, ya yi farilla, ya yi nafila, ya ce sun mahata da kuma ya shiri ya shuɗe bisa shiri har ya mutu. Wannan
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضي.
A lokacin da Musa ya tunkaro gurin amsal attaura, a lokacin nan sai Musa ya yi gaugawa duk ya tserewa mutane, iya so ya zo gurin inda yake zance da Allah saboda jin daɗin magana da yake da Allah. Allah sai ya ce mishi wa ma ajalaka an qaumika, menene ya gaggauto ka kabar mutanenka gurin amsal alƙawarin attaura ya Musa? Ƙala sai Musa ya ce Allah humu ula iga sunan ala asari bisa sawuna, wa ajirtu ilayka, na ya gaugawa gurin ka rabbi Allah ne tarara dan ka ƙara mai yarda bisa yardar da kama.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا ربكم فأخلفتم موعدي.
Ƙala ta'ala, Allah sai ya ce fa inna ƙarfattan na ƙaumaka, mu mun fitinci mutanenka min ba duka bayanka, ma'ana mun ɓashe su. Wa aran lahu Samiri, akwai wani Musa takwaranka ana ce mishi Musa Samiri, ya ɓadda mutanen da ka taho kayo gaggawa. Fa abadul ijar, sun bautawa maraki, ya ce musu Allahnka ne kamance ka taho nan. Fara ja Musa ila qaumi ga dabana, sai Musa ya koma gurin mutanen shi yayi hushi a sifan iya mai tsananin bakin ciki. Kala ya ce ya kanmu ko mutane na, alam ya idukum rabbukum wa'adan hasanan, shin Allah bai muku alƙawali alƙawali mai kyau ba cewa za ya baku at-taura? A faɗala alaikum al'ahad, ko alƙawalin na Allah ko ka gani yayi tsawo lokacin da muka rabu da ni da ku. Amarattum, ko nihi kuke an yi hilla alaikum garbun, azabar Allah ta sauka akan ku, min rabbikum, daga Ubangijinku, da bautar wani ba Allah ba. Ba a kalamtun mau'idi, kuka saba ma alƙawanta ta, wata karkatu mulmuje a ba'ari, kuka kizawa bayana, kuka tsaya kuna bautar wani ba Allah ba.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Kalu suka ce ma a kalbana mau'idaka bi mulkina, suka ce Musa ba mu saba wa lamarinka ba gaban kanmu, walakin na humilna, mu ma an ɗauko mana ne auzaran wasu nauyaya min zinatul qaumi, daga kayan ƙauratan na mutane, suna nihin ƙarhi na zinare da azurfa, an amso su aro. A lokacin nan baka zafa na hada muka aro, sai Musa Samiri ya ce a sa wuta a ƙera maraki. Baka zalika, haka nan alƙar Samiriyu, Samiri shi da mutanen su ma suka jefa abin da ke tare da su na kwandiga. Fa aka raja lahumu ijilan, sai ya kera musu wani maraƙi wanda ya kera shi daga kwandage na zinare da azurwa, jasadan iya da jiki, lahaman wadaman, sai ya zama ga jiki ga nama ga jini. Lahu kuwa kuma yana kuka, yusmau ana ji. In kalaba kazalika, maraƙin ya koma haka ga ya ƙarhe bi sababi turabin lati, saboda ƙasa wadda asar hayati take da gurbin rayuwa fiha a cikinta, la yura fihi, ba a dora ta ba ga wani abu illa a hasa bihi alamatul hayat. Duk abin da aka dora a ƙasar sai alamar rayuwa ta samu. Ita ce ƙasar san dokin mala'ika Jibrilu da ya ɗauka. Kalu sai suka ce haza ilahukum, suka ce wannan, ku duba kissar wannan, suka ce haza ilahukum, wannan da kuka ga mun ce ku bautawa, ilahukum, ilahun Allahnku ne, wa ilahu Musa, shine annan Annabi Musa. Kun gane ko? Wa zahaba ya dalibuhu, ya tahi can neman shi wajen dutse gashi nan. Allah ya ce afala ya rauna, ba su gani in Allah ne Allah yarju ilaihim qawla, bayya musu magana, bayya mai da magana an ka hude bai ya ci komi, wala yamliku lahum rarran, bayya mallakar wata cuta ya ije, wala nafa'a ko amfani ya janyo. Yace fa kaifa yuttakazu ilahan, kaka za a riƙe shi abin bauta? Babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Ba ku ganta ba?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Allah ya ce wa laqad qala lahum Harunu min qablu, haqiqan Harunu ya gaya musu gabanin zawwal Musa, ya ce ya kawo ko mutane na, inna ma futintum bi, an jarrabe ku ne da wannan maraki, wannan ba Allah ba ne. Wa inna rabbakum rahmanu, Allahnku Ubangijinku mai tarbiyyar ku daga babu akwai shine Allah mai jin kai. Yace fattabi'uni, ku bi ni mu bautawa Allah na gaskiya, wa di'u amri, ku bi horo na. Qalu sai suka ce lan nabraha, mu ban mu gusawa alaihi ga wannan maraki, akifina masu tsayawa muna mushi bauta, hatta arja ilaina Musa, sai Musa ya komo ya ce mana ba Allah ba ne.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟
A lokacin nan kala sai Musa ya faɗi bayan ya dawo, ya ce ya Haruna, kai Haruna, kai ne na bari liman, ma mana aka mi ya hana izra aitahum, lokacin da ka gan rallu sun ɓace da bautar wani ba Allah ba, Allah ta ta'abi ani bakka bina. Ya ce a fasaita amri, ka saɓawa abin da na ce ne bi ikamatuka Baina man ya'budu ghayrallah, da zaman da kake tsakankanin masu bautar wani ba Allah ba. A lokacin nan kala Haruna, sai Haruna ya faɗi ya ba da hamzari, ya ce ya bani umma, kai ɗan uwata, me ma kwan ma ya ce ɗan uwana, ɗan uwata, alhali kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya ce la ta kurbe lihiyati, kar ka kama gemu na. Alhali Musa ya yi kushi ya kama gemun Annabi Haruna bi shimalihi, da hannun hagun, wala bi ra'asiya, kar ka kama mun kai, ya kama mishi gashin kai yana ja da gemun, iya ga gemun bai yi ba amfani. Ya ce ni kashitu, ya ce ni tsoro nike in na bi ka bayan bakka nan a gani ni ne na raba kan mutane, ko ku a'a da na tahi ne aka yi bautar. An ta kula kalka ce min farraqata baina bani Isra'ila, ka raba tsakanin ɗiyan annabi Yaquba, ta gurbu alayhi kamun hushi na bar jama'a. Walam tarqub, baka ka saurari ba kauri faɗata fi ma ra'aituhu, ga abin da na gani ban bi ka bi fi zalika da wannan. Kala sai ya ce fa maka dubuka. Musa sai ya bar Annabi Haruna ya je gurin wanda ya kera maraƙin, shine Musa Samiri. Ya ce menene lamarinka adda'i ila ma sana'ata, wanda ya ja ka ga abin da kai ya Samiri? Kala sai Samiri ya ce basurtu bi malami busuru, ku duba na. Ya ce na ga abin da ba su gani ba. Ya ce fa kabartu qabratan min nasarar rasul, sai na jimki jimki daga gurbin inda kohoton dokin mala'ika Jibril ke takawa. Fana bazatu ha, sai na ƙi jefa wannan ƙasa cikin wannan mariƙin da aka kera da kare. Wa kazalika, yadda na yin nan, ya ce sawalat li nafsi, raina ce ta ƙawata min kawai, ba na san ba haka ne kawai ni na yi gani na yi in na yi haka ko zai yi amfani. Wa alqafiha, sai ya jefa a ciki. An akaza qabrata min turabi ma zukira, ya ɗau jumki daga ƙasar abin da aka ambata. Wa alqa ala ma la ruha lahu yasiru lahu ruhun, in an jefa abin da fishi da rai sai kaga yayi rai. Wa ra'aytu qaumaka, na ga mutananka dalabominka, an taj'ala lahum ilahan, sun nema ka musu a gumki. Fa hadasa ni nafsi, raina ya zantar da ni an yakuna zalikal ijlu ilahan, gumkin ya wannan ya zamanto marikin da na yi shine Allah nasu, saboda haka ne. Qala lahu Musa mi.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Abin da ya sa shi Musa Samir yayi wannan, a lokacin da suka ƙetaro kogi suke cewa Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, inda yake cewa qala innakum qaumun tajhaluna. A lokacin da aka hayo kogi Fir'auna ya dirmiya, sai suka tar da wasu mutane suna bautar gumki. Suka ce Musa mu ma a mana gumki mu riƙa mishi bauta kama lahum aliha. Naga kayi banza da su, ni kuma na yi wannan. Yace musu innakum qaumun tajhaluna, ko mutane ne da ku jahilcin addini, hali yanzu ba ku san ba Allah. Kun gane ko? Musa ya watsar da wannan zance, ashe shi Musa samu wannan zancen yana ran shi. Yana ran shi. Qala fa zahab, sai Annabi Musa ya ce wa Samiri tahi fa inna laka bil hayatina, gare ka cikin rayuwa an taqula la misasa, ka ce kadda ka taba ni, ma'ana la tuqarribni, kal kusacen. Fa kana yahimu fil bariya, ya zamanto iya yawo a dawa. Wa iza massa ahadun aw massahu ahadun, in ya shahi wani ko wani ya shahe shi, hama jami'an, da kai da ka taba shi masassara za ta kama ku da shi da ka taba. Musa ya mishi baki ya ce tahi ka riƙa cewa kal ka taba ni, kal ka taba ni. Musa ya mishi baki ya ce tahi ka riƙa cewa kal ka taba ni, da ya ga mutum sai ya ce kal ka taba ni, kal ka, sai ya kuku ya kwan. Eh iza to dan haka ake tsoron bakin manya. Da sun jefa ma sai ya kama. Ya ce tahi ka riƙa cewa mutane kal ka taba ni, da ya tsinka ya ka zai ce kal ka taba ni. Kaga babu damar ya sake bar da kowa. Da ya taba, in ka taba shi masassara za ta samu, kai ma kai. Kai in ka sani dama baka taba shi ba. Wa inna laka mau'idan, kana da alƙawali da za a ma azaba. Yace lan tukulafa, ba a saba ma a wajen Allah, bal tu asu ilaihi, ta da kaza ayi kaje. Wanzur ilahi ilahika allazi zata alaihi akifan. Musa ya ce dubu gumkin naka da kauni kana mishi bauta da kai da wawayen banu Isra'ila. Liyalanu harriqannahu, za mu konkone shi. Suma lanan safanuhu, mi sheke shi file mi cikin koraman nasafa, shekewa a cikin iska ya buruwa. Innama ilahukum, Musa ya ce Allahnku, an gane ko? Allahu allazi la ilaha illa huwa, sai Allah da babu wani Allah sai shi, wa sai a kulli shay'in ilma, wanda ya yalwaci komi da sani. Kun gane ko? To wannan shine Allah. Kazalika haka nan da qussu alaika, muke karanta ma ya ma'aikin Allah minan ba ma karsa daga labaran wanda suka wuce na al'ummomi. Wa qadatai naka, Allah ya ce wa annaba haƙiƙa mun baka zikira alqur'ani min laduna daga mu.
Allahu akbar.
Me ita ɗin ce ko wata ce? Yau na rabu da ita kawai. Duba wata. Ko i musu da su ji. Sun sha ji. To me kace?
Na'am.
Ya zo cikin tafsirin Jalalaini.
قال موسى: وما ذلك؟
Musa ya ce, menene wannan?
قال: رأيت جبرائيل على فرس الحياة.
Ya ce lokacin da Jibril yake zawa ya bani nono a cikin wani kogo na rami da uwata ta aihe ni babu uba, sai ta jefa ni cikin kogon dutse, shi ko Allah ya raya ni. Mala'ika Jibril yake zawa ya ban nono. To sai na gani inda dokin shi yake takawa, ƙasar in ta watsu kan busasshen haki sai ya koma tsanwa. Sai na kumsa na ɓoye har na girma, sai na komo gari. Shi Musa Samiri shege ne. Aka so o ta so ta kashe shi, Allah ya ce ban yarda ba, ya raya abin shi. Kun gane ko? Me ya ce?
وألقي في نفسي أن أقبض من أثرها.
Sai na gani a raina in jimki wani abu daga gurbin irin ƙasar da na ga in doki ya watsa ta a bisa busasshen wani abu sai ya zama tsanwa.
وما ألقيته على شيء إلا صار له روح ولحم.
Ya ce duk abin da na watsawa sai in ga yana da rai amma bai numfashi, kuma iya da nama kuma da jini.
ودم. فحين رأيت قومك سألوك أن تجعل لهم إلها.
Lokacin da mutanenka suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sawa mutanenka Allah yadda wannan suke da Allah.
زينت لي نفسي ذلك.
Sai raina ta ƙawata min nima in musu tun daga gana iya yi.
نعم، وكذلك سولت لي نفسي.
Ya ce yadda na yin na raina ta ƙawata min, ba aiko ni ba aka yi, ba wani ba ya sa ni, kawai zancen zuci ne.
أي بشقاوتي ومهنتي.
Ya ce tsiyata ce da kuma jarabi da Allah ya ɗora.
وتسويلي تزيين النفس.
Ya ce abin da ake nihi da tasawili ƙawata zuwan rai, ka ga wai haka shine daidai, ga gaskiya ka bar ta ka ƙawata wani abu, yadda mutane suke wa addini yanzu.
لما تحرص عليه وتصوير القبيح
Da abin da take so da ƙawata wani abu mai muni daga ranta.
نعم، روي.
An yi ruwaya.
أنه كان إذا مس أحدا ذكرا أو أنثى.
Ya ce Musa Samiri in ya taɓa mutum namiji ko mace.
حمل ماس والممسوس.
Sai su yi masassara da shi da wanda aka taɓa.
نعم.
Haka yake.
Na'am.
To mu je akan haka.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah ya ce man a'rada, wanda ya bujira, anhu, ya bar alqur'ani, falam yu'min bihi, bai gaskata ba, fa innahu, shi da ya bar qur'ani, ya hamilu wuzran, zai ɗau nauyin zunubi, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Allah yana cewa sa'a lahum, ya musu muni, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, himla, labtin da ake tare da su. Allah ya ce yawma yanfaku fi sur, ranar da Allah ke busa cikin, ranar da ake busa cikin ƙaho, busar ƙaho ta bi ta tada lahira. Kun gane? Ta farko ko ta tada duniya. Wa nahshurul mujrimina, za mu tattarar da masu tsaurin kai kahurai, yawma izin, rannan zurqa, ido yayi ja yayi da gwalo.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce a lokacin nan kahurai yatakafatuna, za su riƙa zance da raɗa, suna cewa in labistumu, in kun zauna ma a duniya, illa ashara, kwana 10 ne kawai. Nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sani da abin da kike waɗi na wannan zama kaɗan. Abin da yasa suke ga zaman duniyar da suka yi kaɗan ne saboda alamar da suka ga ta tashin kiyama. Idh yaqulu amsaluhum, lokacin mafi kwatantawa mafi adalci daga cikinsu zai ce ɗariƙata hanya, in labistumu, in kun zauna ma a duniya, ni gani na illa yawma, wunin ku ɗaya kawai. Suna ga karamcin zamansu na duniya da zamansu na kabari. Allah ya ce wai sa an so jaka.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Ya ce yastaqilluna lahum, suna ganin kaɗan ne zamansa na duniya na kabari, jiddan ƙarai, lima yu'ayinuna fil akhirah min ahwaliha, dan abin da suke gani a lahira na tsoronta. Wa yasalunaka, annabi tambayar ka suke, anil jibali, ga dutse, kaifa takunu, kaka dutse zai zama. Allah ya ce fa qul, ga yawa masu tambayar dutse, in kiyama ta tashi, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai dandake dutse dandakewa ya koma karram sa'il, kamar rere mai kwarara, sun mai dirbil hawa birriyahi, a kuta da shi da iska ya baje, ba tudu ba korami. Fa ya zaruha, Allah ya bar ƙasa maƙa'an, bigire safsafan daidaitacce, la tara fiha iwajan, baka ganin wani korami a cikin ta, wala amta ko tudu.
Yawma idin rannan yattabi'una da'iya, mutane za su bi mai kira bayan huta daga kabari, shine mala'ika mai kira zuwa gurin taron alkiyama, mala'ika Israfilu. Allah zai ce la'i waje lahu, babu karkace ga kiran, kowa sai ya je. Wa kashi'atul laswat, rannan muryoyi sun kankanta lirrahmana ga girmama Allah da tsoro, wala ta sama ubakajin komai illa hamsa, sai karan diga digai.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yadda ƙasar raƙuma suna tahiya shiru, sautu waɗayil aqdam, muryar takawar diddige, fi na qaliha ilal mahashar, ga ciratar ta zuwa matara, ka zauta aka fafil ibil, kamar muryar takowatar raƙumi fi mashiha in suna tahiya. Allah ya ce yawma idin rannan la tanfa'u shafa'a, ceto bai amfani ga ahadan kowa. Wa ke samun ceto? Illa man azina lahu rahmana, sai wanda Allah ya bashi uzuni an yi shafa'a lahu a cecas, warariya lahu qaula, ya yarda ya huɗu kalmar la ilaha illallah. Wannan masu kalmar la ilaha illallah suke da ceto in kiyama ta tashi.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ya ce ya alama yana sanin ma baina aidihim, abin da ke gabanin su na al'amuran lahira, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su na al'amuran duniya, wala yuhiduna, basa kewayewa ilman sani bihi da wannan, sai Allah kawai ya sani.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah ya ce wa anatul wujuhu, nan huskoki sun kaskanta, lil hayyil qayyum, garayayye wanda yake madawwami shine Allah. Wa kad kaba, ya tabe, mana hamala zulma, wanda ya ɗauki shirka ya ce ita ce addini, ran nan ba shirba.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allah ya ce wa manya amal, wanda ya aikata aiki, min salihati, daga managarta aiki na da'a wanda Allah yake so, wa huwa mu'minun, inda iya kaɗe ta Allah, fala ya kafa zulman, kale ji tsoron ƙari a cikin zinihi, wala har ma kale ji tsoron rage a cikin lada. In dai ka ba Allah ba a zaluncin kakka, a ƙara ma lehi ba a rage ma lada.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, anzalnahu, mun saukar Qur'ani, Qur'anan arabiyyan, Qur'ani da harshe na Larabci, wa sarrafana, mun ta samun ƙara, fihi, cikin Alqur'ani ne lo'idi da alƙawalin rahama da azaba, la'allahum yattaquna, ko mutane sa kiyaye tsahi su bari su kaɗai ta Allah da bauta.
أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضي إليك وحيه وقل ربي زدني علما.
Allah ya ce awi hudusu lahum zikira, ko Alqur'ani ya farar musu da zancen hallakal wanda suke gabanin su daga al'ummomi, fa ya tabiruna, su lura. Fata Allah, Allah ya ɗaukaka, almalikul haq, sarki na gaskiya, amma ya qulul mushrikuna, ga abin da mushrikai suke faɗi. Wala ta'jal, kalkai gogawa, bil Qur'ani, da karantawa, min qabla an yuqra ilayka wahayu, kafin mala'ika Jibril ya ƙare maka karantawa. A ce qur rabbi zidni ilma, ce Allah ƙara mun sani da Alqur'ani. Fa kullama unzila alaihi shay'un minhu zada bihi ilmun. Yace ko da yaushe aka kuwa annabi wata aya, sai sanin ayar da ma'anar ayar ya ƙaru ga annabi. Ne kace?
قوله فلا تسمع إلا همسا.
Yace baka jin komai sai ƙaran diga-digai.
قال الإمام الغزالي:
Imam al-Ghazali ya ce
ينفخ في الصور النفخة الأولى.
za a busa ƙaho, busar ƙaho ta fari.
وتتطاير الجبال.
Dutsuna za su watse.
وتتفجر الأنهار بعضها في بعض.
Ya yi ƙoramu duk sai su gamu da juna su shanye.
فيمتلئ عالم الهواء.
Ya ce sararin sama sai ya cika da ruwa.
ماء. وتنثر الكواكب.
Tamraru duk su watsu.
وتتغير الأرض والسماء.
Ƙasa da sama su jirkita, ko ina alama wadda aka sani babu ita, bar dutse bar gini.
نعم. ويموت العالمون.
Duk talikai za su mutu, da mutum da aljani da ƙwari.
فتخلو الأرض والسماء.
Sai ka ga ƙasa babu komi, sama babu komi.
ثم يكشف سبحانه عن بيت في سقر. ثم يكشف سبحانه عن بيت في سقر.
A duba shi dai.
فيخرج لهب من النار.
Yawwa, sai Allah ya buɗe wani ƙofa daga cikin wutar saƙara, sai kuma wani wuta ta huto daga cikin wutar saƙara sai ta kama.
نعم. فيشتعل في البحور. فيشتعل في البحور.
Za ta kama kogi.
نعم. ويدع الأرض حمأة سوداء.
Sai ƙasa ta koma baƙiƙirin kamar kanwa.
والسماوات كأنها إكر زيت.
Ya ce sama ko sai ka gami kamar ƙoƙonin mai wanda aka ƙare tuya, ya yi duhu kuma da wata walƙe-walƙiya.
نعم. ونحاس المذاب.
Ya ce ko kuma ka ga kamar nuhasa, tugulla almuzaba narkakka.
نعم. ثم يفتح تعالى خزانة من خزائن العرش.
Sai Allah ya buɗe wata taska daga taskokin al'arshi.
فيها بحر الحياة.
A cikin wannan gurin akwai wani kogi da ake ce mishi kogin rayuwa.
فيمطر به الأرض.
Sai Allah ya sake wa ƙasa wani ruwa.
وهو كمني الرجال.
Ya ce amma ruwan yabƙi garas kamar manin maza.
فتنبت الأجسام.
Duk jikuna sai su toho.
على هيئتها.
A bisa yadda suke.
الصبي صبي.
Yaro ya tashi yaro.
والشيخ شيخ.
Tsoho ya tashi tsoho.
وما بينهما.
Da abin da ke tsakankanin sama da ƙasa.
ثم يهب من تحت العرش ريح.
Sai kuma Allah a taso wata iska daga ƙarƙashin al'arshi mai tafshi.
فتبرز الأرض.
Sai ta buɗe ƙasa.
ليس فيها جبل.
Babu dutse a bayan ƙasa.
ولا عوج.
Babu wani korami ko tudu.
ولا أمة.
Babu tudu.
حتى يحيي الله تعالى إسرافيل.
Sai Allah ya tada wani mala'ika da ake ce mishi Israfila.
نعم، فينفخ من صخرة بيت المقدس.
Zai yi busa a cikin wani dutse na Baitul Muqaddas, busa ta tada kiyama.
وتخرج الأرواح.
Sai rayuka su huto.
من ثقب في الصور.
Daga ƙofar da take jikin ƙahon da ya busa.
بعددها.
Da adadin da masu rai wanda suka mutu.
ويحل كل روح في جسده.
Kowane jikin rai kuma sai ya koma cikin jikin da ya huta.
حتى الوحش والطير.
Har ma naman dawa har tsuntsaye.
فإذا هم بالساهرة.
Sai ga mutane a bayan ƙasa.
قال سليمان بن عبد الملك.
Sulaimanu ɗan Abdulmaliki ya ce.
لأبي حازم.
Ga Abi Hazim.
عظني وأوجز.
Ya ce gafata malam, aman wa'azi amma aman ɗan gajere.
قال نعم يا أمير.
Ya ce na gode sarkin mumine.
نعم، نزه ربك وعظمه من أن يراك حيث نهاك.
Ya ce to ka tsarkake Ubangijinka, ka girmama shi, kal ya ganka inda ya hana ka, in kana son wa'azi ɗan gajere. Eh, ka tsarkake Ubangijinka, ka girmama shi, kal ya ganka inda ya hana ka. Sarki ya ce a mishi wa'azi ɗan gajere.
أو يفقدك حين أو حين.
Hina ya murka.
حيث أمرك، نعم.
Ya ce kal kuma inda ya ce kuma ya duba ya ga baka je ba.
قال بعض الكبار.
Manyan malamai sun ce.
من علامة اتباع الهوى.
Ya ce alamar son rai.
نعم، المسارعة إلى نوافل الخيرات.
Ya ce
نعم، من علامة اتباع الهوى.
Ya ce daga alamar son rai.
المسارعة إلى نوافل الخير.
Yawwa.
والتكاسل عن القيام.
Gaugawa ya zuwa na filfilin alheri da tashi ba su tsayuwan al'aikin ibada.
بحقوق الواجبات.
Da haƙoƙi na wajibi.
وهذا حال غالب الخلق.
Ya ce wannan shine halin mafi rinjayen halitta.
إلا ما عصمه الله.
Sai dai to karatun akwai gyara a cikin shi.
وهذا حال غالب الخلق.
Eh, wannan shine halin galibin halitta.
إلا ما عصمه الله.
Sai wanda Allah ya kiyaye.
ترى الواحد منهم يقوم بالأوراد الكثيرة.
Yawwa, kana gaunin wani mutum sai ya tashi ya yi wurdi mai yawa.
والنوافل العديدة.
Ya yi nafiloli masu yawa.
ولا يقوم بفرد واحد على وجهه.
Amma kamar sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i ba ya yi ta ba yadda ake so. Ko? Akan samu haka, daidai yake a karatu. Kai ku riƙa zauwa da wuri. Kun ji ko? Mai zawa ya zo da wuri, matso nan wajen. Ko kuma ku mishi hanya a nan ya zama. Ku riƙa zawa da wuri. Wanda ya zo da wuri ya samu guri. Ku riƙa zawa da wuri. Kowa da ilma tashi ɗaya, ku riƙa jinkirin zawa karatu. Ɗaya ai ƴar ƙarama ce. Eh mana. To mi kace?
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Yawa. Allah ya ce wa laqad ahidna, mun yi alƙawali ila Adam, ga annabi Adam, mun mushi wasiya. Allah ya ce wa Adam kalkaci wannan itaciya ta hinda kama. Ya ce min qablu, gabanin bai ci ba. Fanasiya, sai Adam ya mance alƙawalin ya ci. Walam najid lahu azama, mu samu jimricewa ba a gare shi a bisa abin da aka hana shi. Wa iz qulna, sai muka ce lil mala'ika, ga mala'iku, usjudu, ku sujada li Adam, ku gaida annabi Adam. Fasajadu, duka suka duka shekara 100 suna gaida Adam, illa Iblis, sai Iblis uban aljannu, yana abin da mala'iku, yana bautar wani ba Allah ba tare da su, a ba ya kiyaye duka ya gaida annabi Adam. Qala ana khairu minhu, ya ce wai ni aini ne hiyayye daga shi. Wa qulna, muka ce ya Adam, kai Adam, inna hadha, Kaga wannan shaidanin aduwwu laka, miƙiyinka ne, wali zaujika, miƙiyin matarka ne Hawwa'a. Fala yakhrujanna kuma min aljanna, kal ya hudda ku daga aljanna, fata shaqa, kai mijin zaka yi wahala, ta ta'abu bil harsi, da noma, wa zar'i, da shibka, wal hasada, da girbi, wa ɗani, da niƙa, wal kubzu, da aikin gurasa, wa gairu zalika, da wannan wani wannan. Waqata sara, ya takaita, ala ashgalihi, a bisa aikin da namiji yake yi, li anna rajula yas'a ala zawjatihi, dan namiji shi yake wa mace wahala.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Kun yi mamaki ko na sa niƙa a ciki ko kuma na sa aikin gurasa, duka namu ne. Wannan tuwon da suke yi kawai taimaka mana ne suke. Eh, mu ya kamata mu yi tuwo, mu yi gurasa, mu yi sulhe, mu yi niƙa, mu je mu yi aikin noma, mu kawo musu su ci. Taimakawa ne. Eh, ayo, a'a, ai dan su gode maza. Su matan yanzu sa yarda mazan su su yi tuwo. Eh mana, ina amfani shi. Eh mana. Inna laka alla taju, ana gare ka baka da yunwa fi ha cikin aljanna, wala ta araba ka tsare ce, kalka yadda Iblis ya huddo ka ka tahi gona fa. Allah yawa annabi Adam wannan kashan. Wa annaka
وإنك لا تظمأ فيها ولا ترهي.
Wa innaka, kai, la ta zama ubakka kishirwa fiha cikin aljanna, wala tarha, hantsi bai ya samun ka na rana.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلي.
Ya Allah ya ce fa zo sa ilaihi shaydanu, sai Iblis ya sa mishi wasi wasi. Kala ya ce ya Adamu, kai Adam, hal adulluka, an nuna ma, ala shajaratul kulidi, bisa itaciyar dawama, allati yakalu da man ya kulu minha, wanda ya ci ta za ya dawama bai ya huta daga aljanna, wa mulkin ya samu sarauta, la yabla, wadda bata hehewa. Fa akala, sai suka ci da shi da Hawa, wai dan su zamna aljanna kar su huta, minha, daga itaciyar da aka ce kar su ci. Fa badallahu ma sau'atuhuma, sai al'aurarsu ta huta, zurdin kowa ta jikin shi ta zube ta bar shi. Waɗa fiƙa suka haɗu da Adam da Hawa, ya kasu na suna ɗan farawa alaihima a jikinsu min waraƙil janna, daga ganyen aljanna, liyas ta tira bihi, dan su rihe jiki. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adam ya ci itaciyar da Allah ya hana kar ya ci, fagawa, sai ya sabko daga aljanna.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Iman.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى.
Ya ce su mujtabahu rabbuhu, sannan Allah ya zaɓi annabi Adam, qarrabuhu, ya maida shi kusa, fataba alaihi, ya karɓi tubal Adam kan ya tuba, wahada, ya shiryar da shi da dawama basa tuba. Kala sai ce ihbida, ku sabka, Adam da kai da Hawa, aminha, daga aljanna, jami'an, baki ɗaya, ba aro kuma shashin kuli ba a ringa shashe a dukuna makiya juna daga zaluncin junan ku da juna. Fa ma ya ce na kuma ni hudan, ya ce in shirya ta zo muku daga ni, min minta ba a huda, ya wanda ya bi shirya ta Qur'ani, fala yarillu, bai ya bata a duniya, wala shiga kuma bai ya wahala a lahira.
نعم، قال تعالى قوله قال هبطا.
Me kace? Yace ku sabko.
أي قال الله تعالى لآدم وحواء.
Allah ya ce wa Adam da Hawa,
نعم، اهبطا من الجنة.
ku sabka daga aljanna.
لأن مكثهما فيها.
Hmm?
لأن مكثهما فيها.
Dan zaman sa a ciki.
نعم، كان معلقا على عدم أكلهما من الشجرة.
An rataya shi a bisa an ba su ci ba wannan itaciyar.
وقد سبق في علمه تعالى.
Kuma ya riga ya haka sanin Allah.
أنهما يأكلان منها.
Sai sun ci.
وهو أمر مبرم.
Wannan al'amari ne da Allah ya tufka shi.
المعلق على المبرم مبرم.
Wanda aka rataya bisa abin da Allah ya kaddara ku sai an yi shi.
فإخراجهما ليس للغرض عليهما.
Da aka hudo su daga aljanna ba hushi ba ne Allah ya yi.
بل لمزيد شرفهما.
Dan a ƙara musu wata daraja.
ورفعة قدرهما.
Da ɗaukakawar alƙadarinsu.
لأنهما خرجا من الجنة منفردين.
Dan sun huto daga aljanna su su birak.
ويقودان إليها ب120 صفا من أولادهما.
Ya ce za su koma da sahu 120 daga ɗiyansu.
نعم، لا يحيط بعدة تلك الصفوف
Aina babu wanda ya kewaye da ƙididdigar abin da ke cikin safin.
إلا الله تعالى.
Sai Allah kawai.
إن قلت ما الحكمة في تعليق الخروج
Ai na ce muku safin kabrin tahiyar shekara 50, safu ɗaya. Me kace?
إن قلت ما الحكمة
In ka ce yomi ake nihi
في تعليق الخروج على الأكل من الشجرة
aka rataye huta daga aljanna in an ci wannan icca
ولم يكن بلا سبب؟
Bai zamanto ba babu sababi.
أجيب.
Wai wani malami ya ce ai kamata a ce su huta kawai, ai ba sai sun ci ba wani abu a riƙa ce Adam ya yi laihi.
Kawai sai a ce ku sabka ku je ku aihu, in kuka aihu ku komo da zuriyar ku ku shigo. Wani malami ya ce ai akwai amsa. Me ya ce?
نعم، بأن الله سبحانه وتعالى كريم.
Ya ce don Allah mai tsarkin zati maɗaukaki mai kyauta ne.
من عادة الكريم
Al'adar mai kyauta
ألا يسلب نعمته عن المنعم إليه
bai ya tuɓe ni'imar da ya ga wanda yawa ni'ima sai da dalili.
إلا بحجة. قال تعالى
Allah ya huɗu wannan.
بأن الله ذلك
Wai a ce musu ku tashi ku huta ba su yi ba komi, kaskanci ne. Sai mutum mara karamci baka maza ba komi ya kore ka. Amma mutum mai karamci in kai laihin ma dan karawa yake, yana ta haƙuri haƙuri har dai a hudda ka da dalili. Shi ko Allah ta'ala lahu an zalika ulwan kabira, Allah ko ya yi ƙarfin haka.
قال تعالى
Allah maɗaukaki ya ce
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة.
Zalika wannan bi anna Allah lam yakum mughayyira ni'matan amaha ala qaumin.
نعم.
Allah bai jirkita ni'imar da yayi kyauta ga mutane sai su in mutanen sun jirkita abin da ke kansu na hali mai kyau da hali maras kyau.
حتى يغيروا ما
Wayan Allah ya yi kyauta kamar ya maka ni'ima ko ya maka arziki ko ya baka lahiya ko ya baka wata daraja, to bai kwaciya sai ka sauya hali. Abin da kake na kirki sai ka bare ka kwatsu cikin safin lalatattu, to kuma sai Allah ya amshi arzikin shi. Eh, duk wanda suka zama makiyan annaba ayan kun ga duk duke su watsaya take, ko kuma mutum ya mutu bai shirya ba. Eh, kun gane ko? Mutum yana cikin hanya mai kyau, in ya bi hanyar banza Allah sai ya jarraba su da talauci, komai sai ya ga yaki kirki. To ya rena annabi. Yanzu ma goran duk wanda ya rena annabi talauci. Eh, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa iza arada Allahu bi qaumin su an fala maradda la. In Allah ya nihe ka da halaka to babu mai maido ka. Kowa ya waɗi ba kyau baka bar. Bai ya baruwa. Me kace? Me kace?
قال وهب بن منبه:
Wahab dan Munabbahi ya ce
لما كثر بكاء آدم أمره الله
lokacin da kukan Adam yayi ku yayi yawa sai Allah ya ce
بأن يقول: لا إله إلا أنت سبحانك
ya ce la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika na aikata mugunta na zalunci kaina gafarta mu kai ne hiyayyen masu gafara.
وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنك خير الغافرين. فقال لها نعم.
Sai ya ce
ثم قال: قل سبحانك لا إله إلا أنت
sai ya ce ka ce tsarkin zatinka babu wani Allah sai kai, na aikata mugunta na zalunci kai, imin rahama kai ne hiyayyen masu rahama.
عملت سوءا وظلمت نفسي فارحمني وأنت خير الراحمين. قال نعم. فتاب علينا. نعم. ثم قال: نعم، سبحانك لا إله إلا أنت
Sai ya ce tsarkin zatinka babu wani Allah sai kai, na aikata mugunta na zalunci kai, amshi tubata kai ne mai amsar tuba.
عملت سوءا وظلمت نفسي فتاب علي إنك أنت التواب. قال ابن عباس رضي الله عنه:
Malam dan Abbas ya ce Allah yarda da su.
إن الكلمات التي تلقيها آدم من ربه.
Eh, wannan su ne kalmomin da Allah ya bai wa fahimtar da annabi Adam su.
عن ابن عمر رضي الله
Shine ake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. To wannan ita ce addu'a.
عن ابن عمر رضي الله عنه قال:
Yace an amso ga dan Umar Allah ya yarda da shi ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ya ce ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce
لما اعترف آدم بالخطيئة
lokacin da Adam ya ce ya yi laihi ya ce Allah
قال: يا ربي أسألك بحق محمد
ina roƙonka don darajar annabi Muhammadu
أن تغفر لي.
gafarta mun.
فقال الله: يا آدم كيف قربت محمدا
Sai Allah ya ce kai Adam ƙaƙa ka san Muhammadu yanzu alhali ban halicci ba jikin shi sai ran na halitta.
ولم أخلقه؟ نعم. قال: لأنك لما خلقتني بيدك
Sai ya ce don kai lokacin da ka halicce ni da ikonka
ونفخت في من روحك
ka busa mana rai daga ikonka sai na ɗaga kaina
رفعت رأسي فرأيت على قوام العرش
sai na gani a ƙafafuwan al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
مكتوبا لا إله إلا الله وعرفت أنك لم تغب إلى اسم
Sai na san baka raba sunan kowa gurin sunanka sai sunan mafi soyuwar halitta a gurinka.
إلا اسم أحب الخلق إليك. فقال الله تعالى: صدقت،
Sai Allah ya ce lalle Adam kayi gaskiya,
إنه لا أحب الخلق إلي
wallahi shine mafi soyuwar halitta a gurina,
فغفرت لك.
na gafarta ma.
ولولا محمد ولولا محمد
Ba dan Muhammadu ba
ما خلقت.
ma kalakatu ahadan, banna halittar kowa. To muƙiyin Muhammadu Shi kuma sai ya san inda ya nufa, ko ya je ya ce hadisin ramni gare shi dan ya shiga wuta. Eh, yawwa, ko ka ramna na hadisin dan ka shiga wuta, muna jiran ka. Eh, dan ka tabbata makiyin annabi. To me kace? Amin, Allah shiryar da mu.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa mana arara, wanda ya bijira an zikiri, ya bar Qur'ani, wa lam yu'min bihi, bi gaskata shi ba, fa inna lahu ma'ishatan rankan. Allah ya ce iya da rayuwa mai wahala. Kun gane ko? Wa fi hadisin bi azabil kafiri fi qabrihi, an ce azaba ta kahuri a kabari ita ce. Wa nahshuruhu, za mu taro shi mubujircin daga Qur'ani, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, a amaya makahu. Kala ya ce rabbi Allah lima hashartani ya ama, me yasa ka tada ni ina makaho, wa qad kuntu basira, na zamanto a duniya ina gani, da aka tada ni ma daga kabari ina gani. Qala al-amru kazalika, Allah ya ce al'amarin haka ne, atatka ayatuna, ayoyinmu na Qur'ani sun zo, fa nasita ha, kabarta, wa lam tu'min biha, ba gaskata ba. Wa kazalika, haka nan yau yadda mantuwalka take ga alqur'ani, al yawma tunsa, haka yau ake barinka cikin wuta.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Qala al-amru kadhalika, Allah ya ce haka lamarin yake, atatka ayatuna fa nasitaha, ayoyinmu sun zo kamanta baka rayi aiki da ita ba. Wa kadhalika al tunsa, haka yau ake barin ka cikin wuta. Allah ya ce kadhalika, yadda kaga sakamakon mu ga mabujirin nan, najzi man sarfa, haka muke sakatawa dukkan wani mushriki wanda yayi banna, bai yarda ba Allah ɗaya ne, walam yu'min bi ayati rabbi, bai ba da gaskiya yau da ayoyin Allah ba. Wala azabil akhirati ashaddu, azabar lahira ita ce mafi tsanani daga azabar duniya da azabar kabari, wa abuka kuma ita ce mafi wanzuwa. Allah ya ce a falim ya hada lahum, wai bi bayyana ba ga kahurai, kama halakana, da yawa mun halaka, qablahum, gabanin su, minal quruni, daga al'ummomi shudaddi masu karyatar da manzanni, yamshu na fi masakinihim, mutane suna tahiya cikin gurin zaman wanda aka hallaka, babu mutanen sai gidaddajin. Allah ya ce inna fi zalika la'ayat, a cikin wannan akwai alamomi, li ulin nuha, ga masu hankali.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma ba da ta yi rigage ga Ubangijinka da jinkirin azaba har kiyama sai ta tashi. Allah ya ce lakanal halaku laziman, da hallaka kahurai tilas ne tun a duniya, wa ajalin musamman, ba kuma dan lokaci wanda aka yanka mutum bai ya mutuwa sai lokacin shi yayi ba a hallaka shi kuma. Ya ce fa zabir, ɗau haƙuri, alama ya ƙulo ga abin da suke faɗi, wasa bihi bi hamdu rabbika, kai tasbihi da yaban Ubangijinka, qabla dulu'i shamsi, kan rana ta hudo kai sallar asuba, wa qabla ghurubi, hakan ta fada sallar la'asar, wa minana al-laili, daga sa'o'in dare, fa sabbi kai sallar magriba da isha'i, wa adrafan nahiri, da gefen wuni. Kun gane ko? Ma'ana kai sallah ta azhar. Yace la'allaka, haƙiƙa kai tarara zaka yarda da zabin da za a baka na lada.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Kun ga wannan daraja ce ga annabi. Allah ya ce mishi la'allaka tarara, haƙiƙa ka yarda. Bai ce mishi ba la'allaka turara ko a yarda da kai, a'a, shine zai yarda. Bima tu'uda, da abin da za a baka bin sawabi na lada. Yace wala tamuddanna ainaka, kalka mika ido kai dibi, ila ma mata ana bihi azwajan, ga abin da muka ba da jin daɗi ga shi dangogi, minhum, daga kayan duniya wanda yake hannun kahurai da munafukai. Zaharatul hayatud duniya, ya ce kawace ta rayuwar duniya, wa bahajataha, da kyanta. Allah ya ce le na fitina hun fi, dan mu jarraba su a ciki, bi an ya dagausi girman kai. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka cikin aljanna, khairun, shi yahi, mimma utu, daga abin da aka ba su na duniya, wa abu shi ne mafi wanzuwa.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا.
للتقوى.
Ya ce wa mur ahlaka, ka hori iyalinka, bis salati, sai sallah, wasbir alaiha, ka ɗau haƙuri ka riƙa sallah. La nas'aluka rizqa, mu tambaye ka arziki ba, nahnu narzuquka, muke baka. To wannan da kowa ake. Mutum yayi sallah, ya sa matar shi sallah, ya sa ɗan shi sallah. Allah ya ce in kai haka an bici abinci ko ni zan baku. Duka mafi yawan kumcin da kuke ga muna tare da iyali, rashin kula da addini ne. Kun ji Allah yadda ya ce wa mur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allah ya ce ka hori iyalinka su yi sallah, ka yi haƙurin sallah, ba mu tambaye ka ba abincin, nahnu narzuquka, muke baka. Wal aqiba, ƙarshe abin yabo, littaqwa, na masu tsoron Allah ne.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Allah ya ce wa qalu, mushrikai sai suka ce laula, me yana hana, yatina Muhammadu mai tsira da amincin Allah ya zo mana, bi ayatin, da wata mu'jiza, min rabbihi, daga Allah, mimma yaqtarahunahu, daga abin da suke kage. Awalam tatihim bayyinatu ma fi suhufil ula? Allah ya ce bai zo musu ba haƙiƙa ɗin abin da ke cikin littattafan na farko, abin da ya tattaru bisa al'amarin annabawa shuɗaɗɗu da halakar da masu ƙaryatar manzanni, ai ya zo musu.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدي.
Allah ya ce wala wannan da dai mu a halaka nahum, mun hallaka mutane, bi azabin, da azaba, min qablihi, kan annabi ya zo da alqur'ani, laqalu, da sai mutanen su ce rabbana, Ubangijinmu, laula, me ya hana, arsalta ilaina rasula, ka aiko mana manzo, fa nattabi ayatika, mu ba ayoyin da ka aiko shi da su, min qabla an nazilla, tun kan mu kaskanta a lahira, wa kaza mu yi bakin ciki cikin wuta. Allah ya ce kulga ya musu kullum mutarabbisun, kowanne yayi jiran makomal al'amari, in alheri kai ka ga alheri. Allah ya ce fatarabbasu, ku yi jira, fa sata'lamuna, a sannu kwa sani in kiyama ta tashi, mana sahabu siratis sawi, su wane ne ma'abuta hanya daidaitatta, wa man ihtada, wane ne ya shiri daga bata, a nahanu, mu ne, amantum, koko.
سورة الأنبياء عليهم السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce iqtaraba, ya kusata, linnasi, ga mutanen Makka masu gardamar tashin kiyama, hisabuhum, sakamakon su, wahum fi gabla, suna cikin rabkana, mu'uruna, mubulita, ana ta'awubi lahu bil iman, daga tanadi gare shi da imani. Wa ma yatihim min zikrin min rabbihim, Allah ya ce bai zo musu ba daga alqur'ani daga Allah muhdasu mai sabka kadan kadan, illa istama'uhu, sai sun saurari alqur'ani, wa hum yal'abuna, suna wasa.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah ya ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu wargi take tana marabkadiya, wa asarun najawa, sun ɓore shawara tsakaninsu da juna, allazina zalamu, wanda suka zalunci kai, suka ce hal hadha, wannan bai zamanto ba, illa basharun, kuna je kahurai da suka annabi suka ce illa basharun, mutum ne, mislukum, talkanku, fama ya ti bihi sihirun, abin da yake hudi dabo ne. Suka ce a fatatuna sihira, yanzu ku zo ga dabo ku gaskata ku riƙa min shi, wa antum tubsiruna, kuna gani, annahu sahirun, shi mai dabo ne. Allah ya ce kul, annabi ga ya musu, rabiya ya alamul qaula, Ubangiji na ke sanin magana, fis sama'i wal ardi, cikin samai da kasai, wa huwa sami'u, Allah ne masani ga abin da suka ɓoye na shawara, al'alimu, masani. Allah ya ce bal, bari, qalu, sun haɗe cikin abin da annabi ya zo da shi na alƙur'ani, suka ce an riga su a halamin, wani mahalki ne yake cuɗaɗɗe. Allah ya ce balim tarahu, sai ma suka ce a'a, shi ne ya kaga, ba mahalki ba ne. Suka ce bal huwa sha'ir, a'a, mawaki ne. Allah ya ce fal ya to jika.
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Suka ce falyatina bi ayatin, ya zo mana da wata mu'jiza wadda ta nuna gaskiya na magana, kama ursulul awwaluna, yanda aka tarka aka aiko na farko, kan naqa wal asawar yadda, kaman taguwa da sanda ta Musa da wurin hannu irin na Annabi Salihu.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Allah ya ce ma amana, ba su ba da ba gaskiya, qaulahum, gabanan su, min qaryatin, daga mutanen alƙarya, Allah ya ce ahlaknaha, da muka hallaka mutanen alƙaryar. Allah ya ce afahum yu'minuna? Allah ya ce wai ko mutanen Makka za su ba da gaskiya da Alƙur'ani ne kan haka ta samu?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko gabaninka ba, illa rijalan yuha ilaihim, sai mazaje ake yi musu wahayi. Allah ya ce ban aiko ba mala'iku su yi wa'azi gurin mutane. Fasalu ahla zikir, ku tambayi masu sani, malaman Yahudawa da malaman Nasaru wanda suke Taura da Injila, in kuntum la ta'lamuna zalika, an ko ba ku san wannan ba, fa innahum ya'lamuna, su sun sani, wa antum ila tasdiqihim aqrabu, ku ga gaskata sai kun yi kusa daga gaskata wal mu'mini da Annabi Muhammad.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
A lokacin da kahurai suke cewa yau in annabi ne me yasa yake cin abinci? Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya ma'aika ba mutane su zama jukkuna kuma a ce la yakuluna da'am, ba za ci ba abinci, bal yakuluna hu, kowane abu ci annabi ci yake, sha yake. Allah ya ce wa ma kanu khalidin, Allah ya ce kuma ba su dawama, su ma mutuwa suke, da kowa yake mutuwa.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah ya ce masa sadaqnahumul wa'ada, sannan muka musu gaskiyar alƙawali da tserar da annabawa da wanda suka gaskata annabawan. Fa anjaynahu, muka tserar da su, wa man nasha, da wanda muka so daga masu gaskata su, wa ahlakana musrifina, kuma muka hallaka masu banna, almukazzibina lahum, masu ƙaryata su.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum, haqiqa mun aiko muku ya kuma ashar quraishin, kitaban qur'ani, fihi zikrukum, a cikin alqur'ani akwai ɗaukakar darajar ku, li annahu bi lugatikum, a ce ma qur'ani larabci ne harshen ku, ai daraja ne. Allah ya ce a fala ta'qiluna, wai bakwa hankalta da wannan, fituminuna bihi, ku ba da gaskiya da shi.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah ya ce wa kam da yawa kasamna mun hallaka min qaryatin, daga mutanen alƙarya, kanat zalimatan, da ta manto mai zalunci, wa ansha'ana, muka fara ba'daha, bayan hallaka ta, qauman akharina, wata jama'a ta daban.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah ya ce falamma ahassu ba'asana, lokacin da masu ƙaryatar annabawa suka ji motsin azaba, idza hum minha, sai ga maka su daga garin su yarkuduna, suna huta da gudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم به ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce musu la tarkudu, kar ku ruga, warji'u, ku koma gida ku zamna, ila ma atraftum, ga abin da aka ni'imtar da ku da mata da iya da dukiya, fihi, a ciki, wa masakinikum, ga gidanku nan masu kyau, la'allakum tus'aluna, ko a zo a tambaye ku wani taimako ko bashi yadda ake yi.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
A lokacin nan kalu, sai kahurai sa suka yi ya wailana, kai can halakar mu, inna kunna zalimin, mu mun zamanto masu zaluncin kai da kahurci da ƙaryata annabawa.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce fa ma zalat, bata gushe ba, tilka, wannan magana ta ya wailana ya wailana, da awahum, ita ce kiransu, hatta ja'alna mu muka mai da su hasidan, girbabbu, khamidina, matattu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce wa ma khalaqana sama'a wal arda, ban halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, la'ibina, masu wasa, a'a, abisina, masu wargi, bal dalina ala qudratina, a'a, mun halicce su ne bisa iyawa, wa nafi'ina ibadana, dan mu amfani bayan mu.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah ya ce wala waradna, da mun yi nihin wasa, an nattakiza lahawan, mu riƙe abin da ake wasa da shi na mata ko ɗa. Allah ya ce lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe can a wajen mu, wajen matan aljanna da yaran aljanna da mala'iku masu kyau, da su za a yi wasa. In kunna fa'ilina, in mu muna wasa, zalika wannan, lakin na lam naf'alhu wa lam nuridhu. Allah ya ce a'a, mu ba mu yi wasa ba kuma ban ma nihin wasa.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal bari naqzifu, mu ke jihuwa, bil haqqi, da gaskiya imani, alal batili, bisa ƙarya kahurci, fa yadmaguhu, sai gaskiya ta tahi da ƙarya, fa iza huwa zahiq, sai ga maka ƙarya ta tahiyarta sai gaskiya kawai. Walakumul wailu, kalam ta azaba ta tabbata ga ku, mimma tasifun, daga abin da kike wasafa Allah da shi na maganar mata ko maganar ɗa.
وله ما في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ya ce wa lahu man fi samawati wal ardi, na ga Allah abin da ke sama da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abidan, wa man indahu, wanda ke gurin Allah na mala'iku. Allah ya ce la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai su bar bautar Allah, wala yastahsirun, kuma ba sa gajiya.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce mala'iku yusabbihuna al-laila, tasbihi suke tsawon dare, wannan harar da rana, la yaftaruna, ba sa fashi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah ya ce amitta ka zo aliha, wai kahuran nan ko wasu gumaka ne suka riƙa min lari daga ƙasa, dutse ko zinare ko azurfa, wahum yusharuna. Allah wai ce wai su ke raye matattu ne, ni gumakan ko ni ke rayawa?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Ya ce wala yakunu ilahan, ba ko mai zama illa Allah illa man yuhyil mauta, sai mai raye matattu. Walau kana fihi ma, da ya zamanto cikin sama da ƙasa akwai aliha, wasu alloli, ya ce a ba Allah illallah, sai Allah abin bauta da gaskiya shi kadai. Ya ce da akwai wani Allah ba Allah ba, ya ce lafasa da ta da sama da ƙasa sun huta daga tsari wanda ake gani dan samuwar hanawar juna a bisa dacewar ibada gurin inda aka zamanto mai hukunci ba ɗaya ba ne daga hanawar juna cikin wani abu in ya zamanto ana tarayya da shi. Ya ce fa subhanallah, sarkin zati ya tabbata ga Allah rabbil arshi, ubangijin gadon sarauta, amma ya safi ga abin da suke tara bautar Allah tare da shi.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ya ce la yus'alu, Allah ba a tambaye shi amma ya fa'alu ga abin da yake yi, wahum yus'alun, su ake tambaya.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون.
Allah Allah ya ce a me taka zo min dunihi, ko sun riƙe wani ba Allah ba aliha abun bauta. Allah ya ce kul ga yawa masu bautar wani ba Allah ba, hatu burhanakum, ku ba mu hujjarku ala zalika basa bautar wani mutum ko aljani ko gumki ko dutse, la sabila ilaihi, babu hanya a nan. Hadha zikru man ma'i, wannan Qur'ani shine littafin wanda ke tare da ni al'ummar annabi, wa zikiru man qabli, kuma shine labarin wanda suke gabani na al'ummomi a cikin Attaura da Injila da waninsu daga cikin littattafan Allah. Allah ya ce balbari aka saruhum mashbi yawa mushrikai la ya'lamuna al-haqqa, ba sa sanin tauhidi, fahum mu'riduna, su ne mabujirta a nan nazarul musul ilaihi, ga nazarin da zai kai su ga sanin kadaitar Allah.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Allah ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba, min qablika, gabanin ka, min rasulin, daga manzannu, illa yuha, sai an yi wahayi, ilaihi, ga manzan, annahu, al'amarin da sha'anin, la ilaha, ba wani abun bauta da gaskiya, illa ana, sai ni. Allah ya ce fa abudu ne, ku bauta.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Allah ya ce wa qalu takazar rahmanu waladan, kahure suka ce Allah ya riƙe wani ɗa daga cikin mala'iku. Allah ya ce subhana, tsarkin zatin Allah, Allah bai yada ɗa cikin mala'iku. Balbar su mala'iku ibadun, bayan Allah ne, mukramuna, abin girmamawa. Wal ubudiyya tunafil wulada, an ce bawa, ai bauta ta kore aihuwa. An kaji an ce bawa, to bawa ba ɗa ba ne.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya ce la yasbiquna hu, su tserewa Allah bil qawli, da wata hada da za su haɗi gaban kansu, sai Allah ya ce, su ma mala'ikun. Allah ya ce wa hum bi amrihi, su da horon Allah ne ya amaluna, suke aiki duniya da lahira.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ya ce ya alami, yana sanin ma baina aidihim, abin da ke gabaninsu, wa ma kalfahum, da abin da ke bayansu, abin da suka yi da abin da suke yi. Wala yashfa'una, ba sa ceto su ma mala'iku ko annabawa, illa liman tara, sai wanda Allah ya yarda da a ceto, a cece shi, kamar mai kalmar la ilaha illallah. Wa hum min kashiyatihi, ya ce su ma daga tsoron Allah mushfiquna, masu hurgici ne.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun, wanda ya faɗi daga kahurai kahure ya ce ni ne Allah min dunihi, ba Allah ba. Allah ya ce wa zalika, wannan mai maganar uluhiyya in ba Allah ba, Allah ya ce nuzjihi jahannam, za mu sakauta mashi wuta. Kazalika, haka nan, nujzi, muke sakauta wa azzalimi na mushrikai.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah.
Ya ce awalam yarau, wai mutane ba sa gani annal ladzina kafaru, alam yaral ladzina kafaru. Allah ya ce wanda sun kahurta ba su gani anna samawati wal arda, da sama da ƙasa kana tara ta kan sun zamanto gangame. Allah ya ce fa fataqnahu ma, sai kuma ka rarraba su, waje alna sama a sab'an, muka sa sama bakwai, wal arda sab'an, ƙasa bakwai. Ai fataqi sama'a bi an kana la tamdur fa amdarat, ko tsagowar sama batta ruwa sai Allah ya saka ruwa. Wa fataqul ard, tsagowar ƙasa in kana la tambitu fa ambata, batta ciyawa sai ciyawa ta huto. Waje alna, mun sanya min alma'i, daga ruwa mai sabka daga girgije da mai huta daga ƙasa, kullu shay'in hayy, komai ya zamanto mai rayuwa, in babu ruwa babu rai. Allah ya ce afala yu'minuna, wai mutane ba su ba da gaskiya bi tauhidi da kadaita ta.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah ya ce waje an fil lardi rawasiya, cikin ƙasa mun sanya duwal watsi sawabita matabbata an tami da katta motsa bihim da talakai. Waje alna fiha, muka sa cikin duwal watsin fijajan hanyoyi manya wasu bulan da ƙananan hanya, la'allahum, ko su mutane ya hataruna za su shirga abin da suke ne cikin bulaguro.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah ya ce waje alna sama'a, mu muka sa sama sakafan ta zaman turihi ga ƙasa, mahafuza abin kiyayewa bata waɗawa. Wa hum anayatiha, su mutane ga ayar da take jikin sama ta rana da wata da taurari mu'uruna mubujirta ne, la ya tafakkuruna fiha, basa tunani waye rana, waye wata, waye tamraro. Fa ya alamuna, sai sani anna kalika mahaliccin ta la sharika lahu, bashi abokin tarayya.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila, Allah ya halicci dare wannan nahara da rana, wa shamsa wal qamara, da rana da wata, kullun kowanne fi falakin cikin sararin shi yasbahu na suke linkaya.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ta yi To Allah ya ce wa ma ja'alna, ba mu halitta ba mu sanya bali basharin ga mutum min qablika gabaninka alkullu da dawama a duniya ko kuma a lahira. Allah ya ce afa in mitta, wai in ka mutu da suke cewa ya mutu mun huta, fa humul khalidun, wai ce shin su wai dawama za su yi? Ai su ma mutuwa za su.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce kullu nafsin, kowace rai za a yi qatul mautu, mai ɗanɗanar mutuwa ce a duniya. Wani bulukun mu ke jarrabar ku bi sharri wal khairi, da sharri da alheri, kaman talauci da wadata, cikin bulaguro da zama lahiya. Allah ya ce fitina dan mu jarraba ku mu gani ko gode ko ku butulci za ku yi. Wa ilaina turja'una, Allah ya ce gare mu ake maida ku.
وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allah ya ce wa izara aka allazina kafaru, in kahore sun ganka, in yattake zo naka, in za su riƙe kama illa huzu'a, sai abin izgili, sai su ce a hada lazi zikru alihatakum, yanzu wannan Muhammadin shine mai aibata gumakanku, wa wan bi zikrir Rahman, su ku an ambaci Allah hum kafiruna, suna kahurci. Iz qalu ma na arifu, in an ce ar-rahman sai ce mu ba mu san ba wani ar-rahman. Wa nunazzilu fil istijalihim al-azab, Allah ya ce sai ya sauko aya da suka ce a musu azaba in Qur'anin gaskiya ne.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ya ce kulikalin sana, an halicci jinsi na mutum min ajalin daga gaugawa, annahu li kasaratu ujalihi, dan yawan gaugawar mutum cikin halillika, ka annahu kulika minhu, kaman an haliccar ne daga wannan. Sa'urikum ayati, Allah ya ce zan nuna muku dalilai na alƙawalin azaba. Allah ya ce fala ta ajalu kalkum mun gaugawa. Fa arahum alqatala, Allah ya nuna musu kisa da hannun mala'iku bi Badarin, ayakin Badar.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa yaquluna, kahurai suna ce mata hazal wa'adu, yaushe ne alƙawalin alkiyama, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya kiyama tashi za ta yi.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allah ya ce lawai alamar lazina kafaru, da kahurai sun sani, hina la yakufuna, lokacin da ba sa ijewa, an wujuhihim nar, wuta daga huskar su, wala an zuhurihim, ko bayan su, wala hum yunsaruna, babu suna taimakon juna su hana a musu azaba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ya ce balbar tatihim alkiyama ka zo wa kahurai baga ta tambara be fa tabhatuhum, ta dimauta su, fala ta diuna raddaha, ba su iya maida ta sace ba a ta da kiyama, wala hum yunzaruna, kuma ba ana saurara masa zan su tuba ko su ba da hanzari.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wala qad tuhzi a haqiqan an yi izgili bi rusulun da manzanni min qablika gabanin ka ma'aiki, fa haka azaba ta sabka bil ladzina sakiru ga wanda aka yi suka yi izgili minhum daga annabawa, ma kanu abin da suka zamanto bihi na azaba yastahzi'una suna izgili da shi.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah ya ce kullum annabi ga ya musu man yakalaukum wa zai kiyaye ku bil laili wan nahar dare da rana minar rahmanu daga azabar Allah in ta sabka. Allah ya ce balbar hum su an zikirin rabbihim daga ambatan alqur'anin Allah mu'riduna mabjirta ne ba su imani.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ya ce wai taurin kan na kahurai amlahum aliha ko suna da wasu gumaka ne tamna uhum da za su hana musu azaba min dunina ba mu ba. Allah ya ce la yastati'un gumaka ba su iya hana azaba na asara anfusihim ba su ma iya taimakon kansu, walahum babu su kahuran minna daga azabar mu yushabuna ana tsirar da su.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah ya ce a fala ya rauna wai kahurai ba su gani annana talarra mu ke zauwa ƙasa nan kusu ha mu tauye ta min rafiha daga sasanni a bai annabi nasara ya ci gariran kahurai su koma hannun muminai. Allah ya ce afahumul galibun wai ba su da hankali su ke da rinjaye ko ku annabi da sahabbai ba su ga annabin shi ɗaya ya zo suka gaza kashe shi sai da ya cika duniya da wa'azi. Shi ɗaya lak ya zo ba wanda ya karɓa yana yi yana yi har ya zo ya ci ƙasar ya ci gehi har ya hayo ruwa. Wai su suke da rinjaye ko ni da ni da annabin da na aiko. Gaza kashe annabi kaɗai ya isa a gane Allah ya aiko shi. Me kace?
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Aika haka ne. Allah ya ce bal mata ana haula aba'ahum mun ba da jin daɗi ga kahuran nan duk wayansu ta dala alaihim al'umru har kwanukan rayuwa yayi tsawo faga taru bi zalika suka rudu. Allah ya ce a fala rauna wai ba sa gani annana talarra mu ke zawa ƙasa nan kusu ham rage ta min da rafiha daga sasanni. Allah ya ce afahumul galibun sun ko suke da rinjaye. Allah ya ce kulga ya musu inna ma unzurukum ina muku gargaɗi ne bil wahayi da aike daga Allah la min qibala nafsi ba ni ba nake wadi wala yasmu usummu du'a ya ce ko da bebe bai jin kira idza wallau idza ma yunzaruna in ana musu gargaɗi.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك لا يقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wal in masatuhum in ta shahe su nafha wata abkuwa sassauƙa min azabi rabbika daga azabar Allah la yaquluna sai ka ji kahurai suna cewa ya wailata na kai can halakar mu inna kunna zalimin mu mun zamanto masu zalunci kai da shirka da ƙaryatar da Muhammadu.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
To. Allah ya ce wani rabu mawazin da ƙasa da muke na ɗaurawar kayan ado awo na gaskiya la yawmul yawmul qiyamati ga ranar tashin kiyama fala tuzlamu nafsun shay'a nan ba a rage wa rai komi na aikin alheri. Allah ya ce in kana misqala habatin min khardal yayin zamanto aikin alheri daidai da kwarar gadagi ne. Allah ya ce na taina biha sai mun zo da aikin mun zo da abin awon aikin wakafa bina ya isa da muhasibi na masu kididdiga ga aiki da mai aiki.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ya ce wa laqad na Musa haƙiƙa mun bai Musa da Haruna alfurqana rabewa cikin attaura tsakanin gaskiya da ƙarya da halal da haram wariya an ta zamanto haske wa zikira galgadi lil muttaqina ga masu tsoron Allah.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Ya ce masu tsoron Allah allazina yakashawna rabbahum bil ghaibi masu tsoron Allah kowa bai ya gani sai su sai shi wa hum min sa'a su daga alƙiyama mushfiquna masu rigici ne.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa hadha wannan littafi zikirun alqur'ani ne mubarakun mai albarka anzalnahu mun saukar da shi afa antum lahu munkiruna wai ku ga alqur'anin ne za ku yi jayayya jeka.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahim rushudahu mun bai Annabi Ibrahim shiryan shi min qablu gabanin wannan wa kunna bihi mun zamanto da shi alimina masana ne bi annahu ahlul lizalika Ibrahim ya dace da a aiko shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Yace iz qala li abihi, lokacin da ya hode wa mutanen shi, ya ji hode wa uban shi, li abihi ga baban shi, wa qaumihi da mutanen shi, ya ce ma hazihi tamasil, me wannan gumakan, allati laha antum laha akibun, wanda ku gare ta kuke bauta.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Kalu suka ce wajadna aba ana, mun samu uwayenmu, laha ga gumaka ne, abidin da suke bauta, faqta daida bihim, muka yi koyi da su.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Kala sai ya ce laqad haqiqan kuntum, kun kasance, antum ku wa aba'ukum da uwayenku, fi dalalin kuna cikin bata, mubinin mabayani.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Kalu suka ce aji itana, wai ka zo mana ne bil haqqi da gaskiya kace gumki ba kyau, amanta min la'ibina, Ibrahim ko wasa ne dai kake?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
A lokacin nan kala ya ce bal a'a, rabbukum ubangijin kuma cancanci a mishi bauta, rabbi samawati wal ardi, ubangijin sama da kasai, Allah zai faɗarahun, wanda ya halicci halitta ba tare da misali ba, wa ana ala zalikum, ya ce bisa ni abin nan da nake ce muku Allah ɗaya ne, mini shahidin, ina daga cikin masu shaida.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce watallahi na rantse da Allah, la akidan na zan yi wani makara a sanamukum garuwa kanku ba da an tuwallo, bayan kun ji muduburi na kuna masu ba daga baya.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Allah ya ce faja'alahum, Allah sai ya sanya guma, sai Annabi Ibrahim ya sanya gumakan bayan masu gumakan sun tafi gurin idi, jazazan sassare da gatari, illa kabiran sai babban ya bari, lahum ga wannan gumaka, allaqal fa asafi unqihi, ya rata ya bar gatarin a wuya, la'allahum kosu ilaihi ga wannan babban gumkin yarji'una za su komo, fa yarawna su gani ma fa'al abin da ya aikata bi garihi da wani.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
A lokacin nan kalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan ga gumakanmu, wanda ya aikata wannan bi alihatina ga gumakanmu, innahu lamina zalimin, lalle yana daga cikin azalimai.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
A lokacin nan kalu sai suka ce junansu da juza sami ina fatan mun wani sarmahi ya zukuruhum yana aibata gumaka ya ce ba kyau, yuqalu lahu ana ce mishi Ibrahim.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
A lokacin nan kalu sai manyan kahuran suka ce fatu bihi ku zo da shi ala ayunin nasi ga idan mutane la'allahum ko su yan garin ya shahaduna sa gani su shaida annahu fa'il shine ya aikata wannan.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
A lokacin da Annabi Ibrahim ya zo kalu sai yan garin suka ce a anta wai kai ne fa'alta haza ka aikata wannan bi alihatina ga goma kam ya Ibrahim?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
A lokacin nan kala sakitan an fi ilihi Ibrahim sai yayi magana ya ƙyale bai ce ba shi yayi, ya ce bal a'a fa'alahu kabiruhum hadha babban gumkin nan ya sassara ƙananan hadha ma sa'al fasaluhu ku tambayi gumakan in kanu yan dikuna in sun zamanto suna magana.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Allah ya ce faraja'u ila anfusihim suka koma ga kansu bi tafakkuri da tunani faqalu li anfusihim suka cewa kansu innakum antum kuku ne azzalimuna azalimai bi ibadatikum man la yantiqu bautar da kuke wa wanda bai magana.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allah ya ce sun manuke su sannan aka duka daga wajen suka komo daga wajen Allah ala ru'usihim ga kansu suna masu ladama bisa kahurcin su suka ce laqad alimta ai ka sani Ibrahim ma haula yantiquna gumakan nan ba sa magana fa kaifa tamiruna bi su'alihim ka kakke horon mu tambaye su.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
A lokacin nan kala sai Ibrahim ya ce a fata abuduna min dunillah ta kaka kuke bautar wani ba Allah ba ma la yanfa'ukum abin da ya bayya muku amfani in kun yi shay'an da komi wala yarurrukum bayya cutar ku in ba ku yi ba ya ce uffil lakum tir da ku wali mata abunu da abin da kuke bauta min dunillahi ba Allah ba ya ce afala taqiluna ba ku hankalta ba annal hazihi al asnama gumakan nan la tastahiqul ibada ba su cancanta a musu bauta ba wala taslihu laha ba ta inganta ba gare ta wa inna ma yastahiqu Allah ta'ala macancanci a mishi bauta Allah maɗaukaki.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Da shawara ta kare dai Ibrahim bai yarda ba su yarda ba kalu sai kahurai suka ce har riquhu ku ƙone Ibrahim wansuru alihatakum ku taimaka wa gumakanku in kuntum fa'ilin in kun zamanto masu aika taimako ga gumaka ku ƙone Ibrahim kowa ya samu lada.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على
A lokacin nan wa aradu bihi kaidan, suka yi nihin makaro da shi. Kalu, suka ce harriquhu, ku ƙone shi, wansuru alihatakum, ku tamikin gwa kan naku, in kuntum fa'ilina, in kun zama to masu aika taimakon ta. Fa qulna ya naru kuni bardan. A lokacin da suka jefa Ibrahim wuta, sai muka ce wuta koma sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce fa aradu bihi kaidan, sun yi niyyar kona Annabi Ibrahim, faja'alnahum al-akasarina, muka sanya su mafiya tabewa cikin niyyarsu.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ya ce wa najainahu, muka tsirar Annabi Ibrahim wa Ludan da Annabi Lut dan dan uwan Haruna min daga ƙasar Iraki, ila lardi lati barakana fiha, zuwa ƙasar da muka mata albarka a cikin ta, lil alamin, daga talikai, da yawan koramu da itatuwa, ita ce ƙasar Sham.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
A lokacin nan sai Annabi Ibrahim A lokacin nan Annabi Ibrahim sai ya zamna a Falasɗin, Ludu ko ya zamna a Mu'takifa, tsakanin su tafiyar wuni.
وجعلنا صالحين.
Allah ya ce wa habna lahu, sai muka baiwa Annabi Ibrahim Ishaqa ɗa da Yaquba jika, nafila ƙari, wa kullan, kowane da ɗan da uban da jikan, ja'alna salihin, mun sa su managarta.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan, mu ne muka sa suka zama shugabanni, yahduna, suke shiryar da mutane, bi amrina, da horonmu. Wa auhayna ilaihim, mun aiko musu, fi ilal khairata, aikata alheri, wa iqama salata, da tsaida sallah, wa ita az-zakka, da ba da zakka, wa kanu lana, sun zama gare mu, abidina, masu bauta.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Allah ya ce wa Ludan da Annabi Ludu, Allah ya ce wa kanu lana abidina, wa Ludan Annabi Ludu, Allah ya ce ataina hukuma, mun ba shi hukunci, wa ilma, da sani, an gane ko, sanin fiqihu tsakankanin mutane da rabewa tsakanin husuma, wa ilma, mun ba shi sanin fiqihu. Wa najainahu, mun tsirar da shi, min alqaryati allati kanat ta'mal alkaba'is, daga al'ulmar da ta zamanto tana aikata ayyuka mara kyau, kamar ludu, kamar jiwa da ƙungiya, walla abe bidiyur, da wasa da tsuntsaye, gairu zalika, da wani wannan.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkalnahu, mun shigar da su, fi rahmatina, cikin jin kanmu, innahu, shi, min salihin, iya daga cikin managarta.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah ya ce wa Nuhan, annabi Nuhu, izna da lokacin da yayi kira ga mutanen, ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, min qabla, gabanin wannan, fasta jamna lahu, muka amsa kira, fa najjaynahu, muka tsayar da shi, wa ahlahu, da masu addinin shi musulmi, min alkarbi, daga bakin cikin dalmiyar ruwa, al'azimi, mai girma.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce wa nasarnahu, muka hana shi, min alqaumil ladzina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suke karyatawa da alqur'anin mu mai nuni bisa gaskiyar ma'aiki, innahum kanu qauma sau'in, sun zamanto mutane ne mabugunta, fa agarqnahum, muka dirmiyar da su, ajma'ina, baki ɗaya.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
To Allah ya ce wa Dauda wa Sulaimana, da annabi Dauda da annabi Sulaimana, idh yahkumani, lokacin da suke hukunci, fil harce, cikin kayan noma, in na fashen lokacin da ta kubce ta yi ɓanna, fihi, a cikin kayan noman, ganamul qaum, tumakin wasu mutane, cikin dare babu makiyayi, bi an qatalat, ta kubce, wa kunna, mun kasance, li hukumihim, ga hukuncin annabi Dauda da Sulaimana, shahidina, masu shaida, alimi na masana cewa kowanne daga cikin sa a bisa gaskiya ne yake.
ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما.
Allah ya ce fa fahamna, muka ganar da wannan hukunci, Sulaimana, ga Sulaimanu dan Dauda. Allah ya ce wa kullana taina, kowanne da ɗan da uban mun ba su hukuman sanin hukunci, wa ilma, da sanin fiqihu. Wasa karna ma a daudal jibala, mun hore tare da annabi Dauda duwal watsi, yusabbihina bi dai wa dai, suna tasbihi da tsuntsaye, wa kunna, mun zamanto fa'ilina, masu aikata hore ta ne tare da shi.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Allah ya ce wa alamnahu, mun sanar da shi, sana'ata labosan, aikin silke. Allah ya ce lakum, gare ku, li nuhsinakum, dan mu kiyaye ku, min ba'asikum, daga yaƙin ku. Allah ya ce fa halantam, shin ko ku, shakiruna, za ku gode wa ni'imar mu bi zalika, cikin wannan?
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Allah ya ce wa li Sulaiman riha, Wali Suleiman riha, Allah ya ce mu muka horewa Annabi Suleiman iska asifa mai ƙarhi ta jarida ta gudana bi amrihi da rundunar ta yaƙi ila lardi lati baraka na fiha, zuwa ƙasar da muka mata albarka, ita ce Sham. Wa kunna bi kulli shay'in, mun zamanto ga komai alimi na masana ne min zalika daga wannan.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Allah ya ce wa sakarna mina shayaɗin, mun hore daga iblisai man yagusu na bidahu, wanda suke wa Annabi Sulaiman nutso a cikin ruwa su hudo lu'ulu'u da gwal, wa ya'maluna amalan, suna aikata aiki duna zalika ba wannan ba. Wa kunna lahum, mun zama to gare su hafizina masu kiyayewa ne.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah ya ce wa Ayyuba, annabi Ayyuba, izna da rabbahu, lokacin da ya kiran Allah, ya roki Allah a lokacin da jikin shi ya ciccire saboda tsananin ciwo. Ya ce a nema saniyar ruru Allah, cuta ta shayan, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa kiran nashi, fa kashafna ma bihi, muka yaye abin da ke tare da shi min rurin daga cuta, wa atainahu ahlahu, muka maido mishi iyalin shi wanda suka mutu maza da mata, an raya su bayan sun mutu. An ce kowane daga cikinsu uku ne ko bakwai. Wa misalahum ma'ahum, aka ƙara mishi tamkarsu tare da su na mata, aka daɗa mata yarinta. Wa kana lahu anzur lilqamhi, yana da rumbun alkama, wa undur lish'ir, da rumbun shi'ir. Fa ba asallahu sahabataini, Allah ya aiko gizagizai biyu, fa afargat ihdahuma, sai ɗaya su ta zubda ala andar kamhi bisa rumbun na ilkama azhaba zinariya, wa afaragat ta zuba al'ukura ita kwaɗayel ala andar shi'ir ga rumbun shi'ir, alwarqa azruha ta fara sai da ta zuba a ƙasa. Allah ya ce rahmatan min indina, jin kai daga mu, wa zikira tanatarwa da ne daga masu bautar Allah, li yasbiru fa yusabu, su ɗau haƙuri a biya su.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Allah ya ce wa zukur ambata zancen Isma'ila da Idrisa wa Zulkifl da Zulkifl, kullum kowanne daga cikin su minas sabirin, san daga cikin masu haƙuri ala da'atillahi bisa bin Allah wa an ma'asiya da barin sa.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah ya ce wa adakalnahu, mun shigar da su fi rahmatina cikin jin kanmu, innahum su wannan minas salihin suna daga cikin managarta.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya ce wa sumiya Zulkifil, an ambace shi Zulkifil li annahu takaffala bi siyami jami'a naharihi, dan ya ɗau nauyin azumin kullun bayya washin azumi, wa qiyamu jami'i lailihi, da sallah kwana dare, wa an yafi qariya bainan nasi, ya ɗau alƙawali zai yi hukunci tsakankanin mutane, wala ya Garba bai hushi, fa wa fa bi zalika, ya cika alƙawalin wannan. Wakila an ce lam yakun nabiyyan, ba ma annabi ba ne. Allah ya ce wa zukur Zannun, ambata masa zancen azannuni, shine ma abocin kifi Yunus bin Mata. Allah ya ce iz zahaba magariban, lokacin da yake yayi hushi ya tahi ya bar mutanen shi, lokacin da ya sha wahalar wa'azi ba su gaskata ba, fa zanna Allah na kadara alaihi, ya tammata ba za mu yi mishi komai ba. Fanada, sai ya kira fi zulmati, cikin duhwai guda uku, zulmatul layl, duhun dare, wa zulmatul layl, duhun dare, wa zulmatul bahr, da duhun kogi, wa zulmatul hut, da duhun cikin kifi. Yace Allah ilaha, babu wani Allah illa anta sai kai, subhanaka, tsarkin zatinka Allah, inni kuntu minaz zalimina, ni na zamanto daga cikin azzalimai cikin tahiya ta tsakanin mutane na ba tare da
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa kiran shi, wanda jainahu, muka tsirar da shi minar gammi, daga bakin ciki da wannan kalmomi, wa kazalika, haka nan kama na jainahu, idan muka tsirar da shi, nunjil mu'minin, muke tsirar da masu imani.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ce wa zukur ambata musu zancen Zakariya, idh nada rabbahu, lokacin da ya roki Allah ya ce rabbi Allah la tazarni fardan, kalka bar ni kadai babu da da zai gaje ni, wa anta khairul warisi ne, kai ne hiyayyen masu gajewa abin da ke bayan ƙasa, albaki wanzaje ba da fana ya kalki bayan karewar halittar.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa kiran nashi, wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi da annabi Yahaya, wa asalahana lahu zawja. Allah ya ce muka ingantar da matar shi, fa atat bi waladin ba'da aqamiha, sai ta zo ta aihu bayan ta kararance ta wasa aihuwa. Allah ya ce innahum, su wannan annabawa da roƙon da suke da albishir din da aka ba su da biyan buƙata, kanu sun zamanto yusari'una, rigai suke da juna, fil khairati, cikin aikin da'a, waya da una nara gaban, suna bautar mu, suna kwaɗai cikin jin kai, wa rahaba, suna tsoro daga azaba, wa kanu lana, sun zamanto gare mu khashi'ina, makaskanta.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Allah ya ce wa zukur, ambata masa zancen Maryama, allati ahsanat farjaha, wadda ta tsare kanta, bi an tunala, maza ba su same ta ba. Fana faka na fiha, sai muka bata busa a jikinta, min ruhina, daga mala'ikan mu Jibrilu. A lokacin nan ta yi ciki awa ɗaya kuma ta aihu. Waje alnaha, muka sanya Maryama wa bunaha, da ɗanta, ayatan, dalili ne kudul Allah lil alamin, ga talikai, mutum da aljani da mala'iku, su sani mai iko ya halicci rai ba tare da ɗa ba, ba tare da namiji ba, shine Allah makaɗaici.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah ya ce in hadhihi, wannan addini na musulunci, ummatukum, shine addinin ku, ayyuhal muqadibuna, ku da muke wa magana, ummatan wahida, addini ɗaya. Allah ko ya ce wa ana rabbukum, ni ko Ubangijinku ne, fa abudun, ku bauta mu.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Allah ya ce wa taqadda'u, wanda ake wa magana, sai suka rarrabu, amrahum, ga addinin su, wasu suka yi nan, wasu suka yi nan, kamar Yahudu da Nasara. Kullu ilaina, dukkan su gare mu ne, raji'una, suke komawa, in sakautawa mai aiki mai kyau da maras kyau.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah ya ce fa man ya amal, wanda ya aikata mina salihati, daga managartan ayyuka, huwa mu'minun, iya mai ta Allah, fala kufrana, babu butulci, li sa'ahi, ga ayin shike, inna lahu, mu gare shi, katibuna, masu sawa ne a rubutawa aikin da yake yi.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Allah ya ce wa haramun, an hana, ala qaryatin, ga mutanen alƙarya, a halaka na da muka hallaka yan garin, annahum la yarji'una. Allah ya ce yan garin da na hallaka ba su dawowa.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Allah ya ce hatta mutane suna nan tsare cikin kaburburra, hatta idza futihat Yajuju wa Majuju. Allah ya ce na ya hudo Yajuju wa Majuju daga gabacin duniya, sun hallaka duniya, wa hum min kulli hadabin, ga sunan daga dukkan wani tudu na ƙasa, yansuluna, suna kwarara ko ina.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Allah ya ce wa qatarbal wa'adul haq, alƙawali na gaskiya ya zo kusa, ita ce alƙiyama. Fa izahi, sai ga maka labarin shaki sato na basarul lazina kafaru, mai kallo idan wanda suke sun kahurta rannan za su ce ya waila na kai can azabar mu, karkun naman zamanto min ga fi gablatin, cikin rabkana, min haza, daga tanadi ga wannan rana. Za su ce barbar kunna mun zamanto zalimi na masu zalimcin kanmu, bi takazibin rusul, da ta manzanni.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce innakum, ku kahurai, wa ma ta'budun, da duk abin da kuke bauta, min dunillahi, ba Allah ba. Allah ya ce hasabu jahannama, makamashin wuta ne, antum laha, ku ga wuta, wariduna, masu shiga ne.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Allah ya ce law kana haula, idan gumakan nan da kuke wa bauta alloli ne, aliha, abin bauta, kama za amtum, yadda kuka riya. Allah ya ce ma waraduha, ba sa shiga wuta, ga gunki ga mai gunki cikin wuta, wa kullum, kowanne da abin bauta da wanda yake wa bauta, fiha, cikin wuta, khalidun, da madawwama.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah ya ce lahum, na ga masu bautar gumki, fiha, cikin wuta, zafirin, wani ƙaraji, wahum fiha, su cikin wuta, la yasma'una, ba a jin ƙaran nasu, li shiddatu gulyaniha, dan tsananin tawasarta.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Wannan aya ta sauka lokacin da ɗan zab'ar yake cewa mun yarda a gama mu da gumki da mai gumki a kai mu wuta, tunda an baitawa Uzairu, an bautawa Isa Almasihu, an bautawa mala'iku, fa hum fi nar ala muqtara mata kadam, kenan hasu za a gama a yadda ake sa mai gumki da mai gumki a wuta. Allah ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, waɗannan wanda kyautatawa da jin kai ta yi rigage gare su daga mu, Allah ya ce ula'ika, wannan Isa da wannan Uzairu da wannan mala'iku, anha daga wuta mubaduna ababan nisa sawa ne, la yasma'una hasisaha, ƙaran wuta ma ba za su ji ba. Wa hum fi mashtahatan fusuhum, su cikin abin da ransu ta buƙata na ni'ima, khaliduna madawwama ne.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ya ce wannan la yahzunuhum al-faza'ul akbar, hurgici mai girma bayya fuska masa ciki da za a ce ku tahi wuta da shi. Wata talaqahumul mala'ika, wannan da sun huto daga kabari mala'iku suke taryo su da abin hawa. Hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun, a ce musu wannan ranar ku ce wadda ake muku alƙawari a duniya.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce yau ranar tashin kiyama na ɗauki sama a za mu naɗe sama ɗin nan kaɗai ya sijili yadda ake naɗe takardun littahi na ɗan adam. An gane ko? Kama ɗai ya sijili likita yadda ake naɗe takardun littahi sahifatu ibn adam inda mutu, yadda ake naɗe takardun ɗan adam in ya mutu. An gane ko? Allah ce in kiyama ta tashi zai naɗe wannan sama da ya bai mala'ika ya riƙe. Allah ya ce kama ba da ana awala kalkin ido, da muka fara halitta farko haka za mu maida ta, a naɗe waccan sama, a naɗe ƙasa, kuma a sake sama, a sake ƙasa. In kuna biki ba sawai tabarmi ba kuke, kun tara jama'a ko, to Allah ya yi ku wadata. Ya ce saman nan zan cire ta in naɗe, in cire ƙasar in naɗe, in shinhuɗa ƙasa mai kyau fara, in sa sama mai kyau. Ranar za a tada alƙiyama kowa da gani. Rannan sama za ta yi haske da hasken Allah, ban rana ba wata. Duniya gaba ɗaya za ta zama haske da hasken zati. Mun gane ko? Allah ya ce wannan alƙawalinmu ne na gaskiya. Allah ya ce ba da ana a wala kalkin idu, da muka fara halitta, Allah ya ce haka za mu maido ti, wa'adan alaina, alƙawalinmu ne ban mu bari, inna kunna fa'ilin, wallahi mu masu aikatawa ne.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya ce wala kada hakikan katabna mun rubuta fi zuburi cikin littattafan Allah saukakku, min ba da zikir bayan an rubuta cikin lauhul mahfuz, anna larara kun ga wannan ƙasar yarsu ha masu gadanta ibadiyar salihuna bayina managarta.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Allah ya ce inna fi hadha cikin wannan alqur'ani la balagan akwai isartarwa da isuwa li qaumin abidin ga mutane masu bautar Allah.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka ba mu aiko ka ba mu aike illa rahmatan sai face kai jin kai ne lil alamin daga talikai mutum da aljini.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون.
Allah ya ce qul inna ma yuha ilayya ce amman wahayi annama ilahukum cewa abin bautar ku na gaskiya ilahun wahidun Allah ɗaya ne fa halantum muslimuna ko za ku miƙa wuya tun daga hujja.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Allah ya ce fa in tawallau idan mutane sun juye ba su yarda ba fa kula zan tukum ce to na sanar da ku da yaƙi daga Allah ala sawa bisa daidai da ku da shi Allah ya shirya ku shirya. A wa nadari wai na sani a ƙaribin kusa ne an ba idin ko nesa ne matu a duna abin da ake muku alƙawali na azaba.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ya ce innahu shi Allah ya alamul jahara ya san bayyananne min alƙawli daga wada ko aiki da ku da wani ko ya alamu Allah na sanin ma takatamuna abin da kuke rihewa da ku da wani na asiri na alheri ko sharri.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ya ce in nadari ko na sani la'allahu ko ma abin da nake sanar da ku shi ɗin nan fitanatul lakum zai zamanto jarraba ku dan Allah ya ga yaya za ku yi wa matawa a baku dan jin addadi ilahi ne zuwa lokacin karewar ajalin ku kuma akai ku wuta.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ya ce wa qur rabbi gifir ya ce wa qur rabbi hukumce Ubangiji na kai hukunci tsakani da masu karyata ni bil haqqi da gaskiya. Yawwa wa rabbuna rahmanu Allah Ubangiji mu mai jin kai almusta'anu abin neman taimako alama tasifuna ga abin da kuke wasafawa na ƙaryata da kuke wa Allah da ƙaryatawa da kuke wa annabi. Alhamdulillah. Amin. Yawa ayi kursiyu da laqad ja'akum da lilafi awa annabi salati ayi ayatul kursiyu ayi laqad ja'akum ayi lilafi ayi falaki da nasi a cika da fatiha. Allah ya ba mu lafiya. Ayi alhamdu ɗaya ɗaya ana bar addu'a wanda ba su da lafiya. Fatiha ayi alhamdu ɗaya ɗaya. Allah ya kare mana sharri. Allah ba mu ruwan sama mai albarka. Allah ya ba mu zama lahiya.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga wani marar lahiya iya barar addu'a ne. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga 'yan kasuwarmu da ma'aikatanmu da malamanmu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu imani, Allah ya raba mu da talauci, Allah ya ba mu zama lafiya. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga ɗiyan nan namu, Allah ya shirye su su bar warcan wannan, Allah ya ba su dangana. A yi alhamdu guda guda, Allah ya ba mu zama lahiya. Bismillah. A yi alhamdu guda guda ina barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya albarkar da take watan nan, Allah ya sa mu dace da ita. Addu'o'i da ake karɓa a watan nan, Allah ka sa amshi addu'o'inmu. Allah ya gafarta zanufanmu da na uwayenmu. Akwai wasu mata suna barar fatiha ga ɗiyansu, Allah ya shiri ɗiyan. Wasu suna barar fatiha ‘yan lakwal, Allah ya taimake su ya ba su abin da suke nema. Fatiha. Alhamdulillah. Salam.